Ma'ana kana da ɗan uwa da ya rasu, ya halatta ka mishi wani aiki na ibada a dan Allah ya mishi lada, shi ne ma'anar tambaya. To aikin ibada ya kasu kashi biyu. Akwai waɗanda malamai ba su da saɓani a kai. Akwai waɗanda ya halatta, akwai wanda bai halatta ba, akwai wanda malamai suke saɓani. Ya kasu kashi uku. Kamar misali abin da ya shafi irin sallah, azumi, malamai suna ganin da yawa ba za ka yi wanda ya rasu ba. Wanda shi ne rajihin kauli, sai dai ka masa addu'a a cikin sallah ko a cikin azumin naka. Abu na biyu wanda ba su da saɓani wurin halaccin shi, wannan mun amsa wurin tafsirin mata kuma Allah Bakar an sake maimaita tambayan a nan, kuma text ma ya aiko da shi. To dangane da abin da ya shafi sadaka ko umra ko aikin hajji, in bai taɓa yi ba ya rasu, wani ana ga ya halatta kai mishi idan kai ka taɓa yi. An gane ko? Sharaɗin yin aikin hajji ko umra ga wanda ya rasu ya zama kai ɗin ka taɓa, in baka taɓa yi ba to kai ma ba za ka yi wani ba. Mahaifi ne, mahaifiya ne, ko ɗan uwa ne. Kun gane wannan abin da ke ko sadaka, kowane irin sadaka, ka gina masallaci ko ka tona rijiya ko bohol ko ka shuka bishiya ko ka yi sadakan kuɗi ko sadakan abinci ko kuma kowane irin abu, ka ci Allah kai babana lada ko babata ko wani ɗan uwana, malamai duk sun yarda cewa ya halatta kuma zai samu lada. Inda suke da saɓani shi ne wurin karatun Qur'ani. Ya halatta a karanta wanda ya rasu Qur'ani, Allah ya bashi ladan abin da aka karanta. An gane ko? To a nan malamai suna da saɓani. Sheikh Abdulazim bin Baz, Allah mishi rahama, wanda kowa ya san matsayin bin Baz a duniyar sunna, ba sai an faɗa ba, yake cewa karatun Alƙur'ani ga wanda ya rasu da kuma cewa a kai masa ladan, ya ce fihi khilafun bainal ulama, akwai saɓani tsakanin malamai. In suka ce malamai suna nufin magabata can baya, ina fata an gane. Sai ce minhum man ajazaha wastahabbaha, a cikin malamai akwai wanda ya halatta, kai ya ma ce mustahabbi ne. An gane ko? Sai ce wa qala innaha tasilu lil amwat, ladan yana kaiwa zuwa ga wanda ya rasu, ga waɗanda suka rasu. Wa tanfa'uhum, ya ce kuma suna amfana da wannan ladan. Yace wa hadha huwa al ma'ruf min madhhabi Ahmad, wannan shine magana sananniya a mazhaban Ahmad dan Hanbal, wanda mazhaban su bin Baz kenan, Saudi Arabia, mazhaban Hanabila suke bi. Sai ce to wannan shine shahararren magana sananniya a mazhaban Ahmad wa jama'atun, da ma waɗansu malamai daban waɗanda ba Ahmad ibn Hanbal ba. Sai ce bal hakahu ba'du ahli ilmi qawl jamhuril ulama, ya ce wasu daga cikin malamai ma sun ce wannan kai shine maganan majority na malamai gaba ɗaya, agalabiya mafi yarin jayi shine jamhur, mafi yawan malamai in ji bin Baz akan wannan ra'ayin suke. Sai ce wa rawahu Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya Allah mishi rahama ya ruwaito fi kitabi ar-Ruh, a cikin littafin shi ar-Ruh, littafi ne, wa qala fi zalik, ne magana mai tsayi akan haka, akan halaccin wannan abu. Bi ma'ana wannan shine mazhaban Ibn Qayyim kenan al-Jawziyya. Yace wa qala akharun min ahli al-ilmi, wasu daga cikin malamai ma'abota ilimi sun ce inna tathwib al-qira'ati lil mauta la talhaq, a karanta wanda ya rasu Qur'ani ladan baya diskan shi. To bin Bas bai ma kawo su wane ne ba, alamun ba su da yawa kenan, ina fata an gane, bai mentionin sunayen su ba. To shi ra'ayin bin Bas shine kar a yi, kaga adalci da ilimi kenan. Amma ra'ayin manya-manyan magabata a cikinsu akwai Ahmad ibn Hanbal, suna ganin cewa za a yi. To bari ku ji abin da bin Bas ya kulle da shi a ƙarshen maganar shi. Ƙarshen maganar zan karanta. Sai yake cewa innal qawla bi adami tathwibi aula wa arjah. Shi a ganin shi mazhaban da yake bi shine kar a yi wannan abun, yafi ƙarfi da hujja a wurin shi. Yace walakin sai dai la naqulu, ba za mu ce wa wanda ya aikata hakan innahu bid'atun, cewa ya bid'a ba. Kun ga malamai masu tsoron Allah ko? Bayan hayaniya ba. Tun ya san magabata da dama sun halatta, to shi awa da zai ce bid'a ne.
Saboda babu nassi sarihi akai, babu wata aya ko hadisi da ta hana, kowa ijtihadi yake. Sai ce la naqulu innaha bid'atun, ba za mu ce biɗa ba ne, wala naqulu innahu muharramun, ko ba za mu ce aikata haramun ba. Yace bal bari ma dai mas'alatun khilafun baina ahli ilmi mashhuratun, mas'ala ce ta saɓani tsakanin magabata malaman ilimi wacce ta shahara tsakanin su, waɗansu sun halatta, waɗansu ba su halatta ba. Duk wanda ka ɗauka ba kai biɗa ba, kowa ijtihadi shi. Kun fahimci wannan abin da kyau? To a nan sai mu ce ga wanda ya ga dalilan su Ibn Hanbal da su Ibn Qayyim al-Jawziyya, daga cikin jigajigan ɗaliban Ibn Taymiyyah, wanda shine ma shugaban ɗaliban Ibn Taymiyyah, yana suna ganin cewa ya halatta a yi, sai mutum yayi babu laifi. Abinda ba a so shine a mai da shi hanyar neman kuɗi kamar fida'u. Ina fata an gane, sai an biya kuɗi duk izu 200 ne ko nawa yanzu a tun kuma ya yi tsada. Kaji su ba sun ƙara ƙila ƙara san duk izu 200 ne. To ba a so a yi, ana so a yi shi ne lillahi wa rasuli. Kun fahimci wannan abin da kyau? Idan aka ɗauki wannan masaban to babu laifi. Idan kana ganin ba za a yi ba, to ka riƙe ra'ayi, ka karkace wanda suke kuma sun yi kuskure. Yasa ka zauna ka yi karatun Qur'ani, ka ce Allah kai babana lada, Allah kai babata lada, ya halatta. Ina fata an gane. Ko wani dan uwanka da ya rasu, yadda babu saɓani, kuma ka mishi sadaka nan kan ladan zai kai mishi, ka masa umra ko aikin hajji, wannan tun a lokacin annabi ma'ana yi alaihi salatu wassalam. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Ina da wannan tambayan kaɗai ta sai insha Allah. Sai wannan ya rubuta yana neman addu'a, wa yana neman aiki a National Assembly, amma tsabar bashi da matsala, a takardar POS ya je ya transfer. Shi bai aiko mana da kuɗi ba, ya kawo mana takardar transfer. Ina ga wannan bashi da damuwa ne, da ya aiko da abin sadaka. Yawwa, saboda aran ma ya kira sosai. Yau ga aran mu na safe kuma a nan shi ma yana zaune, ga can aran man tafsirin ran Laraba. To Allah ya ƙara albarka, duk masu bukatu na alkhairi Allah biya musu.
Amin ya Allah.
Ina ga kai tsaye za mu shiga karatu insha Allah, za mu tashi aya ta 71. Mai Allah ya ce?
بسم الله الرحمن الرحيم. وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa in minkum illa wariduha, babu wani daga cikinku face sai ya shiga cikin jahannama, shine wariduha. Babu ɗaya daga cikinku ya ku mutane, musulmai ne ko kuma akasin haka, da musulmai da kafirai da munafukai da mushrikai da azzalumai da mummunai da salihan bayi, illa wariduha, babu ɗaya daga cikinku illa wariduha, face ya gangara wa jahannama. Kana ala rabbika hatman, wannan maganan fa da aka faɗa ya kasance, ko kuma faruwan hakan ya kasance a wurin Ubangijinka hatman, dole ne kawai, wajibi, maqdiyan, ya riga ya hukunta, ya zartar da hukunci, ya rubuta cikin Lauhul Mahfuz. Allah kuma yakan ce idan muka zartar da hukunci ba ma reverse, ba ma ja da baya. Isa lokacin da annabi je Isra'i da Miraji, kamar da zo cikin hadisin Muslim, aka ba shi sallah 50. Annabi ya karɓo kawai ya tafiye shi, ko zai kawo mana sallah 50 alaihi salatu wassalam. Sallan farilla fa guda 50. To kaga ina ga ko duk minti 30 za a yi sallah ba za a gama ba, tun muna da awa 24 ne. Idan duk minti 30 sai an yi sallan farilla, za a yi sallah 48 ne, akwai sauran guda biyu. To annabi da ya taho ya haɗu da Annabi Musa a hanya, sai ya tambaye shi, me Ubangijinka ya baka? Ya ce ya bani sallah guda biyar. Ya ce ina, ai ka koma a rage 50. Ya ce sallah 50 ka koma a rage, ba za su iya ba. Ya ce dan ni an jarrabe ni da banu Isra'ila, na ga abin da ya faru, ka koma a rage. Annabi ya koma a rage ya dawo. Annabi Musa ya ce koma ya yi yawa, Haka ya dinga jigila tsakanin Annabi Musa da fadar Ubangiji, yana ba shi shawara ka koma ka roƙi Allah a rage, ba za su iya ba, har ya rage saura guda biyar. Da ya koma a ainihin karo na biyar, shi ne ke ce masa yana jin kunya ne koma ya tambayi ubangijin shi a rage. Shi Annabi Musa ya so biyar ɗin mata yawa, ƙara ragewa, kuma ya aka ƙare a yanzu ma. An gane ko? To shine sai Allah ke cewa mun riga mun hukunta, wato tun a cikin iliminmu na gaibu ba za mu canja ba, salloli da guda biyar, kuma guda biyar ɗin nan madadin sallah 50 suke. Idan kai guda ɗaya za a baka ladan kamar kai sallah 10. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Duk wanda ya zo da kyakkyawa ɗaya sai a bashi 10. Alaihi salatu wassalam. To shine kana ala rabbika hatman. Ubangiji ya ce wannan ya zartar da shi wajibi sai ya faru, maqadiyan, an riga an buga stamp, an zartar da hukunci, ba abin da zai canja shi. To malamai suka kai suka kawo dangane da ma'anar wannan aya. Imam al-Qurtubi, Allah ƙara mishi rahama, ya kawo maganganu masu yawa har guda biyar dangane da ainihin ma'anar wannan magana. Yace waqtalafan nasu, mutane sun yi saɓani. In suka ce mutane suna nufin malamai, ba kawai gama garin mutane ba. Malamai sun yi saɓani fil wurudi dangane da kalmar wariduha, menene ma'ananta? Shin shiga jahannaman za a yi ko ba shiga ba? Faƙila, wasu malamai suka ce alwurudu ad-dukhul, alwurudu nan kawai shiga fa za a yi, babu wani magana saɓanin wannan. Yace ruwaya an Jabir bin Abdullahi qal, ya ce an rawaito daga Jabir dan Abdullahi ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah yana cewa sallallahu alaihi wasallam, alwurudu ad-dukhulu, ma'anan alwurudun nan waridu hadin nan shine shiga cikin jahannama. Inji Jabir dan Abdullahi, Allah kara masa yadda. Yace la yabqa barrun wala fajirun illa dakhalaha, babu wani mutumin kirki ko mutumin banza face sai ya shiga. Babu wani mai imani ko mara imani ko salihi ko mai takawa ko azzalumi, duk sabon Allah ka duk kuma kyawun aikinka, illa da khalaha, kowa sai ya shiga, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito shi a cikin Musnad, Imam Al-Haythami cikin Majma'u Zawaid ya ce rijaluhu thiqatun. Kaga hadisi ya inganta kenan. Akwai su suka ko arama yawa, ya ce rijaluhu thiqatun, duk rijalu sanadin kowa sika ne. Shi yasa Muhammad Bayyumi da suka zo ta hakikin wannan hadisin suka ce hadisun hasan, hadisi ne mai kyau. To a ƙarshen hadisin sai annabi ce fatakuna lil alal mu'minina bardan wa salaman kama kanat bardan wa salaman ala Ibrahim. Amma idan mutum mummuni ne, za ta kasance bardan wa salaman, sanyi kuma mai aminci a gare shi, kamar yadda ta zamo sanyi mai aminci ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. An fahimci wannan abin da kyau? To kaga za a shigan kafure ta ƙona su, mummune kuma ba za ta ƙona su ba. Wannan ita ce magana ta farko. Wasu malamai suka ce a'a, ba fa shiga cikin wutan jahannaman za a yi ba. Dan Allah faɗa cikin suratul anbiya ya ce innal ladhina sabaqat lahum minal husna ulaika anha mubadun la yasma'una hasisaha. Ina fata an gane. Yace waɗanda sabaqat lahum minal husna, alhusna kyakkyawan ambato ya gabata daga gare mu dangane da su, ulaika hana mubadun, waɗannan za a nisantar da su ga wuta. La yasma'una hasisa, ba za ma su ji ko ainihin motsin wutan ba, alhassun wutan ma ba za su ji ba. Wa hum fi mashahad anfusuhum khalidun. Saboda haka suka ce to ba shiga za a yi ba, to me zai faru? Aka ce tsallake siradi ake nufi. Shi kuma siradi ya bi ne ta kan jahannama. Jahannama tana ƙasa, siradi na sama, to ta kai ake bi a tsallaka in za a wuce. To a wannan lokacin tsallaka wanda za a yi, marasa imani za su fada ciki, masu imani kuma za su wuce. To waridu haɗin nan ana nufin za su bi ta kanta ne su wuce. An fahimci wannan abin da kyau? Wannan ɗaya ne daga cikin maganganun da malami suka yi dangane da ainihin wannan magana. Wani hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam daga ɗaya daga cikin matansa na Hafsa, Allah ta'ala ya ƙara mata yarda. Ta ce wata rana manzo Allah yake cewa alaihi salatu wassalam, ya ce wuta ba za ta shafi ahalu Badar da ahalu Hudaybiya ba. Duk wanda ya ji yaƙin Badar Da duk wanda ya halarci sulhun Hudaybiyya, shi kan babu shi ba wuta. Dan ya tabbata cikin hadisin Bukhari, annabi ce qad tala'a, wani ruwaya la'alla Allah qad tala'a ala ahli badarin fa qala if'alu ma shi'tum wa inni ghafartu lakum. Allah ya kalli mutanen Badar, sahabbai 313 da suka ji yaƙin Badar, ya ce da su ku aikata duk abin da kuka dama, na gafarta muku. Duk abin da za ku yi sai kun shiga aljanna. Duk sahabin da ya ji yaƙin Badar, annabi ya ce Allah ya ce if'alu ma shi'tum, ku aikata duk abin da kuke so, wa inni gafartu lakum, na gafarta muku. Sai a samu wani munafiki yana fiki fiki da ido, ko yana tuhumar sahabban annabi. Kaga wannan tabewa ne ai. An gane ko? To sai da ya faɗi wannan hadisin sai na Hafsa ta ce, ah, to amma Allah ya ce wa in minkum illa wariduha, babu wani daga cikin ku sai ya bi ta cikin jahannama. Kuma kana ala rabbika hatiman maqdiya, Ubangiji ya ce tabbas wannan siyafa wajibi ne, kuma ya zartar da hukunci. Ya kuma annabi ka ce ga waɗansu sahabbai nan ba za su shiga cikin wannan ayan ba. Kun gane tambayar? Annabi sai ce da ita, ba ki karanta gaban ayan ba ne? Allah ce summa nunajjil ladina taqaw wa nadharu zalimin fiha jisiya. Sannan za mu tsiratar da masu takawa, waɗanda suka tsere dokokin Allah, yi na yi bari na bari. Duk wanda ya takawa ya tsere dokokin Allah, to wannan kan babu shi babu shiga cikin jahannama. Ke sa hadisi ya zo cikin Sahihu Muslim daga Abu Huraira, annabi yake faɗa alaihi salatu wassalam, man sama yawman fi sabilillahi ba'ada Allahu bidhalika al-yawmi an wajhihi an-nara 70 kharifa. Duk wanda ya azumin wuni guda tak dan neman lada a wurin Allah, to Allah zai nisanta fuskar shi da wuta saboda wannan azumin da ya a wannan yini na tafiyan shekara 70. Ina fata an gane, a ga sun manzalajin ladina taqaw kenan, babu kai babu jahannama. Allah ce za mu tsiratar da waɗanda suke takawa suka tsaye da dokokin Allah, wa nazaru zalimin fiha, za mu ƙyale azzalumai a cikin wutan jahannama jisiyan, suna gurfane a ainihin gwiwoyinsu, suna kuma shan azaba. Wato a taƙaice da wannan ayan, daga cikin maganganun malamai akwai wanda suka ce gefen da za a bi, akwai wanda suka ce za a shiga a wuce amma ba za a ji zafi ba, tunda shi ma akwai hadisi akai mun karanta, hadisi Ahmad ibn Hanbal daga Jabir bin Abdullahi. Akwai kuma malaman da suka ce a'a, ai kwata kwata ma ba za ma su ganta ba. Ina fata an gane. Akwai hadisin da kuma annabi ke cewa alaihi salatu wassalam, wucewan mataki mataki ne. Akwai wanda zai bi ta cikin te wuce kamar walƙiya, kamar kiftawan ido, to shi ba zai ma san ya wuce ba. Akwai wanda zai wuce yadda ka san gudun kamar a ce kumbu, wanda zai iya zuwa daga nan zuwa Lagos a minti 5. Ya fi komai gudu a duniya. Ba abin da ɗan adam ya kera wanda ya kai shi gudu. Da shi ake zuwa space, masu zuwa duniyan wata ɗin nan. Yadda ka san bindiga haka yake tafiya. Yadda za a harba bindiga ya gudun ta yake, ka san da an harba sai dai ka kauta ji wurin, ba ka maganin tafiyanta in ba dai nesa ne sosai ba. To haka shi ma kumbo yake tafiya. To wannan gudun da kumbo ke da shi, haka wani zai wuce ta jahannama. Wani kila kamar gudun jirgin sama, wani kamar gudun misali a ce wata lafiyayyen jip, wani kamar gudun Gombe line ko Kano line, an gane ko? Wani kuma kamar gudun ainihin wata matacciyar bus, wani kamar gudun roka. A kan samu matsala yi. Gwargwadon imaninka da aikinka na gari, gwargwadon saurin da za ka yi. Allah sa mu wuce kamar walƙiya. Wannan shine zaman lafiyanka. Kama ce waye shi za a tsallaka na ci ne ka wuce ai. To wannan shine morewa. Shine ya ce la yasma'una hasisaha, babu su ma ba labarin ta. Dan tsakaninka da jahannama kar ma ka ji labarin aina take, ba ka ma san unguwar da take ba. Ina fata an gane. Dan babu gulma a lahira, babu gulma, an gane ko? To wannan da shine ɗaya daga cikin ma'anonin da malamai suka faɗa. Dukka ne ina za a je a dawo cikin maganganu, masu imani za su tsallake jahannama, ko sun shiga ba za su ji zafinta ba, ko ma ta sama za su wuce, kamar ta jirgin sama ne ka wuce abu yana ƙasa, kaga ai ka wuce shi, za ka ce mun bi ta gari kaza amma baka shiga wannan garin ba. Wasu haka za su wuce jahannama.
An fahimci wannan abin da kyau, Allah sa mu dace. Sai Allah ya ce
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما، أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا ورئيا.
Allah ce wa idza tutla alaihim ayatuna, idan aka karanta musu ayoyinmu, su kafirai kenan, bayyinatin, ayoyin da yake bayani filla filla, daki daki, suna bayanin komai a bayyane karara kamar rana lokacin azhar. Kamar da Allah ce wa kadhalika nufassilul ayati wa litastabina sabilul mujrimina, kamar haka muke bayanin ayoyi filla filla, daki daki, dan hanyar mabarnata ta bayyana a gane suwa ke kan daidai, suwa ke kan kuskure, ina ne gaskiya yake, ina ne ƙarya yake. Duk abu in dai gaskiya ne ya dace da hankalin ɗan adam. In abu kuma ƙarya ne, shirka ne, bid'a ne, za ga hankali ma ba zai ɗauke shi ba. Psychologically za ka wannan abun ba daidai ba ne. Duk inda ake ibada idan bid'a ne, za ga wannan ta dace da bid'a. In kuma abu ya dace da abun da annabi zo da shi, wannan abun sunna ne, za ga wannan abun lalle ya dace da addinin da annabi zo da shi sallallahu alaihi wasallam. To wai za tutula alaihim ayatuna, idan an karanta kafirai ayoyinmu bayyinatin, ayoyin da suke a bayyane, qala allazina kafaru, sai ka ji kafirai sun ce lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani, ayyul fariqaini, a cikin ɓangarorin nan guda biyu na kafirai ko na musulmai, mu ko ku, khairun maqaman, wane ne ke da mafificin wurin zama, wa ahsanu nadiya, wane ne ke da mafi kyawun wurin hira, majalisa inda ake zama ana tattaunawa. Abin da sa suke wannan magana a lokacin sahabbai kusan a ɓoye suke, addinin ana yin shi a ɓoye, ana tsoro, ana raɓe-raɓe. Inda ake taruwa a ɓuya ana mitin shine gidan ainihin Arkam bin Arkam, an gane ko? To su kuma kafaran Makka za su ci ado a fito ana takama cikin gari, a ji a taro a bakin Ka'aba ana hira, ana holewa, ana shan giya, ana abubuwa. To ai mu ne muke da mafi kyawun wurin zama, mu ne muke da majalisa na hira, ko kuma kuna ta ɓoye-ɓoye. Ina fata an gane, amma suna gaya musu baƙaƙen magana kenan. Ke sa Allah har ma suna ce da su law kana khairan ma sabaquna ilayhi, ai inda addinin naku alkhairi ne ba za ku riga mu shiga ba, ai mu ne muka fi dacewa mu gane wannan gaskiya ne, ko kuna gidadawa kuna talakawa har a ce kun fi mu gano gaskiya. Ina fata an gane. Wato haka waɗansu suke suna amfani da hankalinsu wajen gane wannan gaskiya ne, wannan ba gaskiya ba ne ba. Shi kuma gaskiya ana gane shi ne ta hanyar dalili, ta hanyar wahayi. Allah ya ce, annabi ya ce. Idan za a bar kowa da hankalin shi, kowa zai abin da ya ga dama ne. Yasa Allah ce ayahsabul insanu an yutraka sudan, dan adam so yake a bar shi ka hakkara zube ya aiki da hankalin shi. La, hankalin yana buƙatan ainihin abin da zai masa jagoranci. Dan hankali dan adam ba shi da hankali in ba da wahayi ba. Ke sa zaka duk wayewan kafuri sai ga yana wani abu na shirme. Haka duk wayewan azzalumi sai ka ga yana abu na rashin hankali. Ina fata an gane. In ba misali rashin hankali ba irin na azzalumai da marasa imani, ya za a ce misali mace abokiyar aikinka ta tashi ta tuhume ka da lalata, ba za a kafa independent committee a yi bincike ba, sai a ce an dakatar da ita daga wannan aikin har na wata 6? Kaga wani aiki na azzalumai, ba aiki na masu hankali ba. Babu kuma kasan da ake aiki da doka da za a yi wannan abu. Ya kamata na farko shi wannan wanda ake tuhuman ya sauka daga kujeran shi, bai dace a haukanta ba. Majalisar tsofaffi, ina fata an gane, na Najeriya, to da sai a ce ya sauka, wannan matan ta kawo korafi, a kafa independent committee, ba su waɗannan tsofaffin ba, a samu wasu dattawa. Ina fata an gane, a je majalisar dattawa a zaɓo dattijai su turi tsofaffi. Ina fata an gane wannan abin da kyau. Idan aka yi bincike ƙarya take, sai a hukunta ta.
In kuma lalle ya tabbata, to shi ma sai a hukunta shi. To wannan cin mutuncin mata ne, kuma rena mata ne, kuma rena hankalin yan ƙasa ne, kuma zalunci ne. Wannan ya nuna cewa ƙasar nan ba ta da alƙibla. Wallahi ba ta da alƙibla. In dai waɗannan su ne shugabanni, to ƙasar ba ta da alƙibla. Sai abin da hali yayi. Ba abin da ya dace banda ka riƙe Allah, ka riƙe zikiri da salati, wala haula wala quwwata illa billah. Amma ƙasa kan halki, in ji Fulani. Na fasa an gane. To shi ne suke cewa a cikin mu da ku wane ne khairul maqaman, wane ne yake da wato mafificin wurin zama ko mafificin matsayi, wa ahsanu nadiyan, wane ne kuma yake da ainihin mafi kyawun majalisa inda ake zama ana hutawa. Da suke wasu habbai gadara da mukami da manya-manyan gidaje da ainihin wurin zama da ababe na rayuwar duniya, Allah sai musu raddi ya ci wa kam ahlakana qablahum min qarni, nawa nawa muka halakar daga cikin alƙari da suka gabace su, manya-manyan birane muka halakar. Samudawa an halakar da su, Adawa an halakar da su, Qaumu Lut an halakar da su, ina su Namrus, ina Fir'auna, ina Hamana, wanda dukiyar Hamana makullan stos ɗin shi kawai in aka tara su sai an samu katti guda 40 suke iya ɗagawa. Makulle kawai, keys na buɗe stores, irin masu ɓoye abinci ɗin nan, masu manya-manyan store a gari, an gane ko? To irin na Ƙaruna na ɓoye dukiyar shi, kuma zinare da gwalagwalai, ba wa shinkafa da masara ba na zalunci. Shi zinare yake ɓoyewa da gwalagwalai. Kun fahimci wannan abin da ke da kayan kuɗi. To in aka tara keys kawai na store ɗin shi, sai an samu katti-katti har guda 40. Ma inna mafatihahu latanqulul quwwati, haka ne ko?
لتنوء بالعصبة.
Usbat minhu ulul quwwa. Sai an samu jama'a, malamai suka ci har guda 40, kuma ulul quwwa, majiya ƙarfi. Amma ya zamo tarihi, Allah ya halakar da shi. Yace fa khasafna bihi wa bidarihi al-ardh, muka kifar da shi da shi da ƙasan da yake tafiya a kanta. Fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah wa ma kana min al-muntasirin. To sai Allah ya ce nawa nawa muka halakar daga cikin alƙaryu, hum ahsanu asasan, wanda sun fi su kayan alfarma, sun fi su kayan ƙawa, sun fi su kayan alatu, sun fi su dukiya, wari'iya, sun ma fi su kyan gani. Idan kyawun halitta ne ma sun fi su, amma mun halakar da su. Yasa wani mai baiti yake cewa wa aina ma hazahu Qarun min zahabin, wa aina adun wa shaddadun wa qattanun, qadaw ala al-kulli amrun la maradda lahu hatta qadaw wa kana al-qawmu ma kanu. Yace ina abin da Karuna da su Hamana, su Adawa, su wane ne suka haƙan suka tara na dukiya, ga ƙarfi ga ikon mulki. Yace sun zamo tarihi. Qadaw ala al-kulli amrun la maradda lahu, an zartar da hukunci akan kowa, hukuncin da ba wanda zai dakatar da shi. Hatta qadaw wa ka'anna al-qawmu ma kanu, sun kare sun mutu kamar ma ba a yi su ba, babu labarin su. An gane ko? Kamar baitin da na kawo jiya na Aliyu Na Mangi, ya ce yau ina sarkin musulmi Bello ko Abdulkarimi, Musa ko Abdulsalami, sun wuce wannan mukami, ba san ɗaya wanda ta rage ba, gaba ɗaya kowa ya ƙare. To shi Allah ce kam ahlakna qablahum min qarni, nawa nawa muka halakar daga cikin alƙaryu, hum ahsanu asasan, wanda sun fi su kayan ado, sun fi su kayan alatu, sun fi su yawan dukiya, wari'iya, sun ma fi su ainihin kyan gani. Idan magana ne ma sun fi su, ka gan su kaga sun burge ka, kaga gidajen su kaga ya burge ka, amma babu su, sun zama tarihi. Idan kana zuwa ƙasashen da aka yi ire-iren waɗannan daulolin za ka yi mamaki. A ce irin su Egypt, irin wasu ɓangarori a Jordan, irin cikin su Palestine da su Isra'ila da sauransu. Idan ka ga wani abu hankalinka zai tashi. Akwai abin da sun yi shi a zamanin su har yau har tashin duniya, ba dai san nan gaba ba, amma ba samu technology da ya gano yadda aka yi wannan abun ba har yau. Ka ɗauki pyramid kawai na Egypt, har yau babu wani technology da ya gano ya aka gina wannan pyramid. Har yau Amerika ta yi, Faransa ta yi, Ingila ta yi, China sun yi, Japan da kowa ya haƙura. An ce wannan sun dai tafi da ilimin su, wani ilimi ne kawai da Allah ya ba su. Duk bincike ya tabbatar da wannan abu. Sai in ka je ka tsaya a gaban shi ka kalla, za ka ce wanda suka gina wannan ya aka suka gina wannan abu, kuma mutane ne ba aljanu ba.
Ina fata an gane. Akwai wani wuri a Jordan, idan ka je ka shiga wannan wurin za ka yi mamaki. Yadda muke da wannan muke magana yana isar da saƙo nesa, su ma suna da irin nasu, kuma wireless. Wireless ne, ba wani liƙe-liƙen da za ku yi. Wani kula in ka je ka tsaya a wurin, idan ka yi magana sai ya tafi nesa, in ka bar gun kuma kai magana ba zai tafi nesa ba. Wallahi malam, yana daban al'ajabi. To duk waɗannan daulolin an yi su ba sun zamo tarihi. Ka je irin garin, misali irin su garin Areko, yana cikin ƙasar Isra'ila a yanzu inda ta kwata. Gari na fi shekara 10,000 da gina shi, sama da shekara 10,000, kuma gine-ginen suna nan. Ina fata an gane. To ire-iren waɗannan abubuwan shi ne kam ahlakna qablahum min qarni. Nawa nawa muka halakar daga dauloli da aka yi da karnoni. Ka je ka ga irin su Luxor a Misra, gine-ginen fara'ina, abinda fir'auna suka gina, ka ce aka gina waɗannan abubuwan, kuma an gina sun wuce, kuma ɗan adam ne gina su, kuma yau ba za a iya maimaita irin wannan ginin ba. To Allah ce hum ahsanu asasan wa ri'iya. Wannan ba komai ba ne illa ya nuna maka cewa kawai ka bi Allah ka zauna lafiya. Duniyan nan za a zauna kuma za a batta. Idan ka bi Allah sai ka batta, in ka ƙi bin Allah ma sai ka batta. A ranar da ka mutu, a ranar za a ƙera sabon wani abu. Yanzu ka ɗauki misali su Abacha, ba san wannan abun ba, bai san Samsung ba, bai san iPhone ba. Haka da ko ba haka ba? Sai bayan ya bar duniya aka yi su. To aka yi maran da ka bar duniya kuma za a yi wani sabo wanda a yanzu babu irin shi. Domin za ka zaɓi kanka? Abin da ma kawai shine ka bi Allah. Ka ɗauki sa Ahmadu Bello Sardauna, idan ka ga abin da suke ado da shi, kai a wurin ka yanzu abin dariya ne, ƙauyenci ne. Rediyon da suke amfani da shi suna jin labaru, ka ga rediyo katotuwa, an gane ko? Amma a kusa a lokacin burgewa ne, da wannan TV black and white burgewa ne a lokacin ana gani. Amma yanzu ya zama ƙauyenci, smart TV ake da shi yanzu. To nan gaba kuma wani abu daban, wani TV daban za a yi, smart ɗin shi ma zama na ƙauyenci. Haka Allah halicci duniyar shi. Sai Allah ya ce,
قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا. ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا، خير عند ربك ثوابا وخير مردا.
Allah ce kul, ka ce da su ya kai wannan annabi mai girma, man kana fi dalalati, duk wanda ya kasance a cikin bata, cikin shirka da son zuciya da bin ainihin abin da Allah baya so, wannan shi ya zaɓa a cikin rayuwar shi, falyamdud lahu rahmanu madda, Ubangiji zai ƙara masa tsawon rai maddan ƙari, ya ƙara mishi arziki, ya ƙara mishi lafiya, ya ba shi duk abin da yake buƙata. Duk wanda ya zaɓi wannan to Allah sai ya bashi. Shi yasa Allah yake cewa wala tahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim innama numli lahum liyazdadu ithman wa lahum azabun muhin. Kada kafirai su yi tsammani jinkiri da muke musu alkhairi na a gare su, muna musu jinkiri ne don su ƙara zunubi akan wanda suke da shi, ƙarshe kuma suna da mummunan makoma. Kisa duk lokacin da kaga mutum yana sabon Allah kuma yana ƙara ci gaba, kar ka ɗauka alkhairi. Hadisi ya tabbata ciki daga Annabi alaihi salatu wassalam, Annabi ke cewa idza arada al-abda, idza ra'aita al-abda yutihu Allahu ma yasha'u wa huwa muqimun, aw wata riwaya musirrun ala ma'asihi, fa'alam annahu istidraj. Idan kaga bawa Allah yana bashi duk abin da yake so a rayuwa, ga ci gaba, ga ɗaukaka, ga dukiya, ga wane ne, duk abin da ya sa a gaba sai ya yi nasara, amma kuma yana ci gaba da sabon Allah. Annabi ce ka sani talala Allah ke mishi, talala mai kamar saki.
Wanda Allah ya ta turo masa rabon shi na lahira, ya gama cinye shana, ƙarshe ya koma ya gamu da bala'i, ba shi da komai. Allah ya kiyaye. To shi yasa duk lokacin da mutum yake sabon Allah sai ga yana samun matsaloli a rayuwa, to Allah ne yake ƙaunar shi, so yake tuba ya koma ga Allah. Allah so yake shiga aljanna. Amma kana saba mishi kuma yana ƙara ma ɗaukaka, to akwai matsala. Yasa kaga duk waɗanda suke da juya duniya ba musulmai ba ne ba, dan duniyar su Allah ya bawa. Shi yasa ce ya alamuna zahiran min alhayati dunya wa hum an al-akhirati hum ghafilun. Sun san zahirin rayuwar duniya Allah ya danka musu, dangane da lahira kuma sun zama makafi, sun gafala. To Allah yake cewa man kana fi dalalati, duk wanda ya kasance a cikin bata, falyamdud lahu Rahman madda, Ubangiji zai ƙara mishi tsawon rai da lafiya, ya bashi duk abin da yake buƙata, maddan ƙari. Wasu malamai suka ce ma'anar wannan ayan falyamdud lahu rahmanu madda, a nan addu'a ake yi, bi ma'ana kaman annabi ya gaya wa kafirai shi da su. Ɗaya daga cikin fassaran aya, man kana fi dalala, duk wanda yake kan bata, mun ko ku, to ku zo a yi mubahala, a yi wa juna addu'a, a yi ainihin tofin alatsi ne. Idan mu muke kan ƙarya, Allah ya tsine mana albarka. Idan ku kuke kan ƙarya, Allah ya tsine muku albarka. Shine ma'anan aya. Wannan kuma ya faru cikin surat Ali Imran tsakanin annabi da kiristocin Madina. Allah ce da shi fa ma hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi fa qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'ala al-kadhibina. Duk wanda ya musu da kai akan abin da ka zo da shi na gaskiya bayan ilimi ya zo maka, to ka ce ya zo shi, ya kira 'ya'yan shi da matan shi, ya zo da kanshi, kai ma ka kira naka, a zo a taro a yi tofin Allah tsine. Duk makadaici Allah tsine mishi albarka. Annabi da ya gaya kiristocin Madina kawai suka ce aje a yi. Malamai suka ce kar ku kuskura, sun ji fastoci suka ce duk wanda ya wannan da annabi baya karewa lafiya. Ka san su jahili ba ruwansu, kawai suka ce aje a yi. Malaman coci suka ce kar ku kuskura, ba a tsinuwa da annabi. An gane ko? To da wannan ne Ibnu Taymiyya Allah mai rahama suke cewa ko a yau ya halatta ku yi mubahala da wanda ke kan ƙarya. Ka ce ka zo mu zauna ni da kai, idan son annabi da sahabbai da ƙur'ani da hadisi ƙarya ne, Allah ya tsine min albarka. Idan kuma zagin annabi da zagin sahabbai da zagin mata annabi da ƙaryata hadisai, kai ma Allah tsine ma albarka. Ni da kai wanda yake kan ƙarya Allah tsine mishi albarka. Suka ce ya halatta. In ka kira ko ba za a yi ba. Ina fata an gane. Dan galibi akan son zuciya ake dama, kuma kai akan yaƙini kake. To shine falyamdullahu rahmanu madda. Allah ce hatta idza ra'aw ma yu'aduna, har zuwa lokacin da za su ga abin da aka musu alƙawari. Immal azaba, imma azaba ta same su a nan duniya, imma a yaƙi da su musulmai su yi nasara, imma wani bala'i ya afka musu, wa imma sa'a, imma kwatsam kawai kiyama ta tashi su gansu a jahannama. Allah ce fa sayalamuna, a lokacin ne za su gane su san cewa man huwa sharrun makanan, wane ne ke da mafi sharrin mukami, yake da mafi sharrin wurin zama. Ba zuba suna cewa ba khairun makaman wa asanu nadiya. To shine Allah ya ce idan aka tashi kiyama fa sayalamuna, a wannan lokacin za su gane cewa man huwa sharrun makanan, wane ne mafi sharrin matsayi ko wurin zama, wa aqafu junda, wane ne ke da mafi raunin mataimaka. Tunda kuna gani ko kuke da ƙarfi ko kuke da iko, sai an tashi kiyama a gane da ainihin NATO da Amerika da Ingila da musulmai da ba su da ƙarfi, man huwa sharrun makanan wa adafu junda, wane ne yake da ƙarfi a kiyama? Da nuclear power da ɗan takwabinka da wuƙa da kake da shi, ko bindigan katako alal misali, ko masu jifa da dutse a Falastinu ana harbin su da bindiga suna rama da duwatsu. In ba Allah ba zai wannan abu. Kisa addinin musuluncin nan fa in banda addinin Allah ne tuni da an gama da shi. Babu abin da Amerika da tarayyar Turai ta sa a gaba wanda bata gama da shi ba sai musulunci. Babu shi a tarihi. Tun daga yaƙin duniya na ɗaya da aka yi har zuwa yaƙin duniya na biyu, duk abin da suka tinkara shi sun gabayin shi. Da aka gama yaƙin duniya na biyu, Sai Amurka ta gane barazananta a duniya shine Rasha, tarayyar Soviet a lokacin, ba Rasha ba. Ya za a yi ta karya Rasha, ta wargaza ƙasan, kowa ya kama gaban shi? Da suka sa Rasha a gaba, sai da suka yi nasara. Duk ƙarfin Soviet a wannan lokaci, USSR sunanta, ina fata an gane. Amma ba abin da ya gagare su in ba musulunci ba. Musulunci ko ba shi da nukiliya power, ba shi da kowa da zai kare shi in ba Allah ba. Ke sa duk lokacin da ka riƙe gaskiya, to Allah ne zai taimake ka, ba wai dabaranka ba, ba wayonka ba. Ke sa Allah ce wala haula wala quwwata illa billah. Babu ƙarfi, babu dabara sai ga Allah subhanahu wataala. To shine ma'anan man huwa sharrun makanan wa adhafu junda da Allah ce fa sayalamuna ɗin nan, shine faɗa can cikin suratu as-sajda, ya ce walau tara idil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim rabbana abasarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinuna. Idan aka tashi kiyama, za ka ga ainihin mujrimai masu sabon Allah sun koyar da kansu, suna wuri-wuri da ido, suna ya Ubangijinmu, mun ji mun gani, lalle abin da aka gaya mana fa gaskiya ne. Tauhidin nan shine gaskiya, riko da sunnan nan shine gaskiya, bid'a da shirkan nan haramun ne, cin amanan nan haramun ne, ƙarya da zalunci haramun ne, wawashe dukiyar ƙasa haramun ne, takura mutane haramun ne. A basarna wa sami'ina, yau kan mun ji mun gani, gashi nan zahiri. Kina fa sayalamuna, kowa zai gani ya gane gaskiya a wannan lokacin. Man huwa sharrun makanan wa adhafu junda. Allah sai ce wa yazidu Allahu alladhina hatadaw hudan. Allah zai ƙara wa masu ainihin imani imani, waɗanda suka shiryu Allah sai ya ƙara musu shirya. Wallazina hatadaw zadahum hudan wa atahum taqawahum. Allah ce waɗanda suka shiryu sai mu ƙara musu shirya, mu kuma ba su takawa wacce suke nema. Ke sa Allah ce liyazdadu imanan ma'a imanihim, dan mu ne su ƙara imani kan imanin da suke da shi. Suka ce inna nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallah wa ni'mal wakeel. Walamma ra'a almu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'ada Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. To shi yasa imani kullun karuwa yake in kana ayyukan alkhairi. Shi yasa wani lokaci da azumi sai ka ji ka zama ɗan ƙaramin wali wali haka kai, saboda me? Babu aikin sako da yawa. Ga azumin kanshi ibada, ga sallan asham, ga sauraron tafsiri, ga karatun Qur'ani, ga hailala da istighfari, sai ka ji gaba ɗaya completely ka canza. Shine wallazina hatadaw zadahum huda, shine ce wa yazidullahu alladhina hatadaw hudan. Masu imani sai ƙara musu imani akan wanda suke da shi. A lokacin da kuma kake aikin sabo sai ka ji imanin ka yana rauni. Ke sa annabi ce ita zuciya kamar farin madubi ne tas, yana buƙatar kullum a dinga goge shi. Idan baka goge shi sai ƙura ya dinga sauka akan shi, sai ya disha shi. Haka zuciyar ɗan adam take. Duk lokacin da kai sabo sai ya diga akan zuciya. Shi kuma aikin sabo zunubi baƙin irin ne, kamar baƙin kwalta ko baƙin mai. Idan ya diga kuma yana naso, yana naso, sai zuciyar ta baka irin. Shine Allah ce kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksubu. Zuciyar ta yi tsatsa, to ba abin da zai wanke ta in ba aya ba, in ba hadisi ba, in ba zikiri da istighfari ba. Shi kaɗai ne abincin zuciya, kuma shi kaɗai ne ke warkar da zuciya. Shi yasa ba abin da ba wanda zai baka maganin ciwon zuciya in ba Allah ba. Idan kana cikin damuwa, idan ka yawaita zikiri sai ka ji damuwan ta kau. Yasa Allah ce alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Idan kana neman nutsuwa to wallahi ka riƙe Allah, sai ka ji kwanciyar hankali. Duk waɗannan azzaluman da kake gani ba su da kwanciyar hankali, kullum a firgice suke, a tsorace suke, kuma kullum cikin hauka da bankaura suke. Amma in ka Allah baka imani ko sai baka hankali. Ga sunan tsofaffi, kana yaro kana ganin ba su da hankali, haka nan dattawa ma suna ganin ba su da hankali. Allah sauwaƙe. To Allah sai ya ce wal baqiyatu salihat, wanzazzun ayyuka kyawawa, khairun inda rabbika thawaban, su suka fi ainihin lada a wurin Ubangijinka, wa khairun maradda, kuma su ne suka fi ainihin maraddar kyakkyawan ƙarshe. To ƙarƙashin wannan ayar da Allah ce wal baqiyatu salihatu, Khairun inda rabbika thawaban wa khairun maradda. Malamai sun tattauna akan menene ma'ana albaqiyatu salihatu, ayyuka na gari kuma wanzazzu masu tabbata. Akwai maganganu da dama da malamai su wasu malamai suka ce albaqiyatu salihatu shine sallolin farilla guda biyar. Wasu malamai suka ce albaqiyatu salihatu shine arkanul islam gaba ɗayan su, sallah, azumi, zakka, hajji, kalmatu shahada. Akwai hadisai da dama kuma sun zo da cewa albaqiyatu salihatu su ne subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, waɗannan guda huɗu. Shi ma akwai hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam, suna albaqiyatu salihatu. Amma akwai ruwaya wanda Ibn Kasir ya kawo daga Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam, ɗaya daga cikin manya-manyan tabi'ai, yake cewa albaqiyatu salihatu shine duk aiki na gari, duk abu in dai ibada ce kuma Allah na son abun, yana cikin albaqiyatu salihatu. Sallah ta farilla ko ta nafila, azumi na farilla ko na nafila yana cikin baqiyatu salihatu. Sadakan farilla ko na nafila yana cikin baqiyatu salihatu. Sada zumunci, gaskiya, riƙon amana, tausayi, taimako, duk yana cikin albaqiyatu salihatu. Zikiri kowane iri, karatun Qur'ani da hailala da tasbihi da hauƙala da istighfari da salatin annabi, duk suna cikin albaqiyatu salihatu. Ina fata an gane. To idan aka ɗauki abun da faɗi ya fi, shi yasa Ibn Jarir Tabari cikin tafsirin shi sai rin jayar da wannan magana, ya ce albaqiyatu salihatu shine kawai ayyuka na gari gaba ɗaya, ya fi dacewa da ayan akan a ce ainihin an takaita shi akan wani zikiri ko kuma wata sallah ita kadai. Akwai wata sallah da ake badawa sunanta albaqiyatu salihatu, babu wani hadisi akan wannan sallah. An gane ko? Sallah ce ko mai dan wahala hakan nan. Ka san su mutane sun fi abu mai wahala, an ɗauka ya fi lada. Wata rana annabi ya fita da safe alaihi salatu wassalam bayan sallah asuba, sai ya dawo ya samu ɗaya daga cikin iyalan shi, ya barta tana wuri, da ya dawo ya samu tana wuri, tana ta wuri. Sai ya ce da ita, yanzu nan na faɗi wasu kalmomi guda huɗu daga tsayuwa ɗin nan akan ki, ya fi duk abin da yake tun da na fitar na hannu na dawo. Ya ce abin da na ce subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Ya ce wannan abin da na faɗa kwa ɗaya tak ya fi duk wurin da ke tun daga safe har zuwa yanzu. Ina fata an gane. To ashe ba wai wahalan abu ne ke sa a samu lada da yawa, dacewa da mai annabi ya karantar ne. Shi yasa wallahi duk wani salati da aka ce ya fi salatin annabi, wallahi ƙarya ne, wallahi tallahi tatsuniya ce. Babu salatin da ya fi salatin da ya fito daga bakin annabi. Dan shi wannan zahiri ne, sahabbai gaba da gaba ya gaya musu, suka ce an umarce mu mu maka salati, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sahabbai suna jin larabci kuma sun iya larabci. Madadin su tsara salatin nasu amma suka tafi wurin annabi, ya za mu ma fa kaifa nusalli alayka, ya za mu ma salati? Annabi sai shiru bai ce musu komai ba. Dan a lokacin shi ma ba shi da wahayi, Allah bai sanar da shi ba. Ya fi kowa iya larabci, da sai ya tsara a lokacin, sai da ya jira mala'ika Jibril ya zo ya koya mishi, sai ya ce sahabbai qulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. To wannan daga bakin annabi fita kuma gashi nan gasu yana gaya musu. Sai ka zo ka ce a ya dawo a mafarki ya zo Morocco. Ya kawo wani sabo ya fi wancan. Wallahi ka cuci annabi da sahabbai ma. Annabi baya munafunci yayi. In yayi wannan ya munafunci sahabbai, ya munafunci matan shi da 'ya'yan shi wanda suka wahala da shi, sai ya zagayo. Ina fata an gane, ya bar Makka da Madina sai Morocco ko Algeria. Abba mala. A takaicin takaitawa dai, Abin da ya dace da sunna shine ke da lada da yawa. Sannan ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, shi ma salati ne yayi, kuma Allah zai baka lada. An gane ko? Amma wancan shine babban. Akwai mai tsayi, akwai kuma wanda yake takaitacce. To Allah sai ya ce wal baqiyatu salihatu khairu inda rabbika thawaban wa khairun maradda. Sai Allah ya ce mi? Na'am.
أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟ كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا.
Hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin Sahih Bukhari da Musnad na Imam Ahmad dan Hanbal, Allah kara masa yadda. Hakan na cikin Sahih Muslim daga babban sahabi Khabbab ibn al-Arat, ya ce kuntu rajulan qainan, na kasance mutum makeri wanda yake kira wuka, takobi da waɗansu abubuwa. To akwai wani babban kafiri As ibn Wa'il, ya zo ce kera masa takobi. Yace da na kera masa takobi bai biya ni ba. Wa kana li alal As dainun, ya zama ina bin As ibn Wa'il bashin wannan aikin da na mishi. Fa ataituhu, sai na zo wurin shi ina neman kuɗi na, a taqadahu, ina neman ya biya ni haƙƙina. Fa qala, sai ya ce da ni la wallahi la aqdika hatta takfur bi Muhammadin alaihi salatu wassalam. Yace ba zan baka bashin ka ba sai ka kafirce wa Annabi Muhammadu alaihi salatu. Kaga zalunci ko? Haka abin yake dama. In aka ba ku bashi a ce sai kun karya kaza, sai kun cire kaza, a ba ku sharuɗa da ƙa'idoji. To shi fa shi ake bi bashin ma, sai ce zai biya amma sai an kafirci da Annabi alaihi salatu wassalam. Shi wannan Khabbab ibn al-Arat yana cikin sahabban farko farkon musulunci. Shine wanda lokacin da ya musulunta ya je gidan yar uwar Umar dan Khattab suna karatun Qur'ani. Sayyidina Umar da ya shigo sai ta ce yi sauri ya kuya, ga Umar na zuwa, in ya zo sai abin da hali yayi. Da ya shigo sai ya ce na ji kuna wani abu mai ake? Ta ce Qur'ani muke karantawa. Ba ni in karanta. Ta ce a innamal mushrikuna najisun. Ta ce mushriki ba da Qur'ani, kai najasa ne. Sai wanka mata mari, sai ta fara kuka, kuma sai ji tausayinta. Dalilin musulunta Sayyidina Umar kenan. Ya karanta suratu Maryam, ya ce ka wannan bayanin ba yayi, sai ya tafi wurin Annabi ya je karɓi musulunci. Bayani ne dai mai tsayi. To Khabbab da ya zo ci a biya shi bashinsa, ya ce ba zan baka ba sai ka kafirci da Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Kala sai ce wallahi la akfuru bi Muhammadin, na rantse da Allah ba zan kafirce da Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam hatta ta mutu, har ka mutu, wa tub'athu, kuma har a tashe ka, in da na bar musulunci na ba zan bari ba. Fa qala sai ce fa inni idza mitu, da baka sani ba ni idan na mutu, thumma ba'isu, sannan aka tashe ni, ji'tu wali thamma malun wa waladu, a can din ma zan zo ina da ƴaƴa da dukiya irin matsayina a Makka, lahira ma haka ne, ka masalin duniya ka masalin lahira. Eh, yadda kake a duniya haka zaka zo a can. Abin da aka gaya musu kenan. Yana faɗan wannan, fa nazala hazihi al-ayat, sai waɗannan ayoyi suka sauka, wanda sai gobe za mu fassara su insha Allah. Ku ji raddin da Allah mishi da kanshi. Allah ne ba shi amsa, ba shi wannan sahabin ba. Abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma Allah mun afwa. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilayka. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.